Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai a cikin kwanan nan Allah ya jarabe mu da wata musiba mai nauyi wanda ba mu taɓa fuskantar irin ta ba tun daga girka wannan makarantar har iya wannan lokacin.
Kusa da Sayahaya, a satin da ya gabata an kashe wani almajiri mai suna Sha'ibu Lawali, ɗan garin Dangamaji a ƙaramar hukumar Jega. Sha'ibu yana karatu a makarantar Hizbun Rahim da ke shiyar Sarakuna. Al'amarin ya faru ne da daddare bayan marigayin ya karɓo abincinsa daga gidan da yake aikatau. Zamansa ke da wuya yana jiran ɗan uwansa su ci abincin. Sai wani bawan Allah da ake kira Zakiru ya zo ya zauna a kusa da shi. Zamansa ke da wuya sai rigima ta barke a tsakaninsu. Bayan al'umma sun raba su, sai wanda ake zargi Zakiru ya ɗauko katako na mai faci a gefen hanya ya buga Sha'ibu a ka, nan take suma. Bayan kashi asibiti ɗan lokuta kaɗan sai Sha'ibu ya rasu. Tuni dai wanda ake zargi yana hannun hukumar 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. A zantawar mu da Malam Abdulwasi'u, malamin marigayin, ya tabbatar da faruwar wannan lamari.
Akwai wani ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta ya fito gidan aikinsa, gidan da yake hidima ana ba shi abinci. Ya karɓi abinci, yana zanne yana jiran abokinsa don su ci abinci, inda wani wanda ake cewa kamar akwai taɓin hankali da shi, wanda sai dai in hukuma ta tabbatar mana da wannan sannan mu karɓi wannan. Ya zo ya samu wannan ɗalibin da ake kira Shu'aibu Lawali, wanda ya fito ƙaramar hukuma ta Jega Local Government a garin Ɗan Gamaji. To sai wannan ba Allah ya zo ya same shi, yake ce masa ya matsa masa ya zanna. Bayan ya matsa masa ya zanna jin kaɗan, sai ɗalibin ya ji an mare shi, ma'ana shi wannan bawan Allah ya mare shi. Sai ya zaba da yake cewa, "Wani, ni na yi ma? Zakiru, ni na yi ma kan mare ni?" Sai Zakiru ya tashi ya riƙa hannun yaron da yake akwai a fifiko na ƙarfi tsakaninsu sosai sosai. Ya riƙa hannuwan ɗalibin, ya ci gaba kuma da sa gwiwarsa yana nashin cikinsa. A nan ne sauran makwabta su ga abin da ke gudana, sai suka zo suka raba su. Shi yaron sai ɗauki robarsa da abincin da yake da shi ya ƙara gaba, ya sake canja wurin zama. Shi kuma Zakiro yana zanna a wannan wurin inda abin ya faru. To yaro hankalinsa ya ɗauku, akwai mai faci daidai wurin nan bakin rawun na Sayahaya. Sai Zakiru ya ɗauki katako wanda mai faci ke ɗora mashin a kansa idan zai cire taya. Yaro hankali da ya ɗauku, sai ya ji ya maka masa ga kai. A tun wannan lokacin ma sai yaron ya suma. Sai da aka zuba masa ruwa ya farfado, sai aka ɗauke shi zuwa gida don a sanar da ni in san matakin da zan ɗauka. A wannan lokacin sai muka rungumi yaro zuwa asibiti Sayahaya. Sayahaya ta ga yanayin da yaro yake ciki, ta kasa iya karɓarsa, ta ba mu cewa dama mu wuce zuwa FMC. Mun je misalin ƙarfe 9 na dare, an karɓe mu, ana maganar yi masa aiki, a binciki niye matsalarsa, wani mataki ya kamata a ɗauka. Ƙarfe 12 zuwa 1 na dare sai Allah karɓi abunsa, inda muka rasa wannan ɗalibin.
Har ila yau malamin ya ce suna sauraron hukumar 'yan sanda daga hedikwata domin kammala bincike da gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu. Haka zalika malamin ya yi tsokaci kan masu karantarwa da su ja kunnen ɗalibansu kan zama a makaranta a koda yaushe da kuma bibiyar abin da ɗalibansu ke ciki.
Don haka ina kira ga ma'aikata ire-irenmu da su ƙara jan kunnuwan ɗalibansu ta hanyar ina za su yi mu'amala, ina za su shiga, ina ne wurin zamansu. Su kuma ɗaliban makansu su yarda da cewa suna da irin nasu matsayi. Ma'ana ɗalibi in ya karɓa abinci, ba ya da gida wanda ya kai makaranta gare shi. Ya kamata idan ya karɓi ma abincinsa, wurin zamansa ya zama makaranta, wurin firarsa ya zama makaranta, wurin ma wasan shi na ƙurciyar da take suke fama da ita, to duka dai ya zama makaranta. Duk abin da zai iya biyo baya nan zai zo da sauƙi.
Daga birnin Kebbi, Ibrahim Umar Musa, Skylight Media 101.